Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako, kuma shiri ne da yake duba al'amuran da ya shafi soyayya, wala Allah soyayya kafin aure da kuma soyayya bayan aure, da ma soyayya irin na abota da soyayya irin na ƙauna na aure, kowane irin soyayya yana cikin wannan shirin. Sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin, kuma nake cewa a wannan rana muna tare da babban baƙuwa wacce za mu tattauna tare da ita. Idan kuka biyo mu sannan a hankali a cikin shirin, za ku ji ko wace ce, kuma za ku ganta, sannan za ku ji batun da za mu tattauna tare da ita. Ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Da fatan muna nan lafiya. To a yau a cikin wannan shiri muna tare da baƙuwa da za mu kasance tare da ita, wato Hajiya Hadiza Balarabe, wanda ita ce take da wata ƙungiya da ake wa laƙabi da Girl for Girl Initiative. Malama Hadiza, barka da shigowa.
To, malama, sannunku.
Da fatan an shigo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Na'am. To masu kallon mu, kamar yadda na sanar da ku, yau ga baƙuwan mu, kuma kun ji a sunanta da za mu tattauna tare da ita a wannan rana. Amma maudu'in da za mu duba a yau shine, shin a tsakanin mata da maza su wane ne suka fi kishi? To na san masu kallon mu wasu har suna nan sun fara. To ku zauna da kyau domin ku ji daga bakin baƙuwan namu da ni kaina, shin waye tsakanin ya fi kishi tsakanin maza da mata? To idan na miƙa ragamar a wato shirin gare ki, ki a naki ganin tsakanin mata da maza, shin wane ne ya fi wani kishi?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, wannan tambaya tana da matuƙar mahimmanci, sannan kuma maudu'i ne mai girma sosai wanda Dandalin Masoya suka kawo. A gaskiya mata sun fi maza kishi, ni a nawa ganin. Amma kuma kowa da yanda yake ganin abubuwa. Ni dai a nawa gaskiya ina so in bada tabbacin cewa mata sun fi maza kishi. Kishin mata ya fi maza, zan iya cewa da kusan ninki ɗaya akan na maza.
Menene hujjanki?
Hujjojin gaskiya suna da yawa. Sakamakon mace akwai abubuwa da dama da take iya shanyewa, wanda za ki ga idan an yi mata, in dai tana son ka, za ta iya haƙuri da shi. Amma kuma wannan kishin, mata yawanci ba mu cika nuna kishinmu ba, mukan ɓoye har zuwa wani lokaci. Sa'ilin maza da za ki ga ɗan abu kaɗan babu uzuri, ba wai fa don sun fi mu kishi ba ne, kawai rashin uzuri ne na ɗauke shi. Amma mu mata kam kishin idan ya zo mana, wani lokacin muna ƙoƙarin mu sa shi a cikin zuciyarmu mu danne shi, wanda za ki ga yana haifar mana da rashin lafiya. Amma saboda abubuwa da dama da za ki ga mata suna fuskanta game da kishi, wanda za ki ga wata cututtuka, wata ta rasa komi na rayuwanta saboda kishi. Akan kishi mace in karatu take yi tana iya rasa wannan karatun. Akan kishi kuma in wani abu ta mallaka tana iya rasa shi don ta tabbatar cewa wannan abin da take kishi akan shi ta same shi.
Wato muna iya cewa kamar mijin da take kishi akan shi kenan.
Yawwa.
To ni kuma idan kika bar ni, zan ɗauka ɓangaren cewa gaskiya maza sun fi mata kishi bisa dalilai da dama, amma kaɗan daga ciki, ki lura ki gani, za ki ga kamar idan aka ce namiji yana neman mace, duk lokacin da ya je gidansu zance ya fahimci cewa akwai wani na zuwa ko wani ya zo, a take a lokacin zaki ga yana wani, zaki ga yana kusan fita daga cikin hayyacin shi, musamman idan ya kasance macen ta riga ta ansa mishi da cewa shi ta zaɓa, kuma sai ya zo ya gane cewa akwai wasu da take kulawa ko kuma suke zuwa wurin shi.
Ta same shi.
Zaki ga koda na sakan ɗaya namiji bai iya jurewa a ce yana son wata, wani ya zo, wani ya zo da sauransu. Kuma wani misali da zan ƙara bugawa, kamar yanzu a ce misali mace tana makaranta ko tana zuwa gurin aiki, a lokacin da ya zama cewa namiji yana neman ta, ko kuma a ce kamar ma wurin aikin nasu ɗaya ko kuma makarantar su ɗaya, har ya buɗe baki ya ce yana son ta, to zai ta ɗan abin da ake cewa tolerating ɗinta da abubuwan da take yi. Amma daga zaran ya ga ta yadda Ta ansa cewa tana son shi, to za ki ga fa ko a cikin 'yan ajinsu ne, bai so wani ya zo kusa da ita, bai so wani ya yi magana. Bayan kila bai wuce sati ɗaya da aka wuce ba, da shi da kowa duka abin nan ɗinsu ɗaya ne ta ɗauka a wurinsu. To ni a nawa ganin gaskiya sai nake gani maza kamar sun fi mata kishi, kuma sun fi mata nuna kishi a cikin soyayya.
To, na ji naki uzurin, amma ina so ki bambance min tsakanin kishi kamin aure, kishi bayan aure. Saboda idan kika yi magana akan kishi da maza suke nunawa lokacin da suka zo neman yarinya, sannan kuma a wane point ne ya kamata mace ta nuna kishinta akan namiji? Ki fahimta akwai wani abu, mu mata an san mu da kunya. So akwai wani abun da zaki ga ko da saboda kishi zan kwana ina kuka, gobe zan wanke fuska in fito in nuna
ma duniya cewa ba
all is well, amma deep inside, kamar yadda na ce miki, muna iya rasa komi, I'm dying saboda wannan kamar yadda kike maganan cewa wai a makaranta ba su so wani ya matso, wallahi mata ma haka.
kishin na
Kai, mace ba za ta kai extent din da in cin abinci zaka tafi za ta bi ka masallaci ma fa. A makaranta tare ake tafiya, ya shiga na maza, in shiga na mata.
Wato tana
saboda kada wata ta samu chance. Akwai situation din da ma in karatu yake koya ma wasu, tana zuwa za ta ce, "My love." Komi nashi zai burkice saboda a tashi shi style ba ta son matan nan da ke kusantar shi and other things, kin gane? So ko kwalliya yayi wani abu saboda kai.
To amma idan kika kara dubawa, zaki ga mace, zaki ga namiji a makaranta misali, daga lokacin da mace ta ansa tana son shi, wani zai iya kashe kanshi, zai koma shine driver ta, zai koma shine mai gadin ta, shine mai riƙe mata jaka, saboda ya tabbatar ya kakkara ko ina, kar ma ya ba da wani dama da wani zai samu ya shigo. Misali idan kafin auren kenan. Idan kuma aka kai ga an yi aure, dama yana ganin ai mallakan shi ne, saboda haka babu wani wanda ya isa ya matso kusa, kuma ba zai taba ba da dama wanda za a matso kusa ba. Abin da zai baki mamaki, zaki ga wani ma hatta mai gadi, wanda shi ya san a daraja ba ta yi kama da matan da za ta kula mai gadi ba, amma idan ya ga mai gadi yana zaƙewa wurin yawan kiran hajiya, zaki ga ya fara ba da warning. Da wannan ni nake gani gaskiya maza sun fi mata nuna kishi.
To na fahimce ki, in wani kishin kike magana ma, bari da ƙara miki point mun kuma na sauke miki nawa. Akwai namijin da zaki ga ya auro amarya, in yana da yara manya maza, baya so masu shigo mishi falo. Ƴaƴan shi ma kishi yake da su. Ballantana wani. To amma kuma barin kai ki inda baki je ba. In dai maganan kishin mata ne, barin gaya miki gaskiya, ita mace in dai tana son ka tsakani da Allah, kuma kishin naka da gaske take, wallahi har kanta za ta maka protecting.
Ni ban gane wannan Hausan ba.
A kanta ma za ta kiyaye maka kanta, saboda tana kishin, she is just for you. Ki gane abin da ni tashi ce shi kadai, kuma ki ga yadda za ta ringa blastering samari a kan shi. Saboda tana jin kishin.
Zo kusa da
Eh, saboda akwai wadda zan iya baki misali, akwai wadda na sani, akwai wani ya zo yana son ta. Wancan ya dan ba da gap ne, wani ya samu shigowa. To idan yana mata kalamai sai ta riƙa kuka. Shi yana tunanin tana kukan irin kalaman, ita kuma tana jin ciwo.
Ƙaunarsa ne.
Har akwai wani ma da zai iya zuwa yana gaya mata kalaman soyayya bayan wane.
A wato wannan kalaman
She is jealous, tana mishi kishi.
Kishin kanta.
She wish shi ne zai zo. So wannan kishin da mata zaki gani, ko wani abu wani ya zo ya nuna don ya burge su, za su riƙa ina ma wane ne, saboda suna son shi, suna kishin shi. Sannan kuma akwai fa wadda bata ma yadda ta nuna ma wata kawa saurayin hoton saurayinta ba. Ina ciki. Ina cikin waɗannan matan sosai kuwa, saboda yanzu kin gane, yanzu muna generation din da number wayawa na saurayin kika wasa za a sace.
Da kanki kenan. To fa.
So saboda irin wayannan abubuwan, kin gane, ba ma kawai ba fa, even sisters, when it is time to see, let's see. Amma dai maganan in an zo debating kan soyayya, kawai kowa tashi ta bishe shi ne. Kin gane abin da nake nufi?
Eh, to
So gaskiya mata sun fi maza kishi.
Eh, to gaskiya
saboda mu muna kishi ne huɗu, kashi huɗu akan nasu, suna ji chance ɗin ƙara aure.
Iya ƙarfi.
Mu ko guda ɗayan nan, if we go for it, that is all. To me yasa ba za mu kishi ba? Mu protecting interest ɗinmu. Da fatan kin gane.
To Eh, to kin ma kin kawo uzuri.
Kishin mu huɗu ne. Su mata huɗu za su iya sharing ɗinmu, ba kishi ba ne. Mu kuma ba za mu iya sharing ɗinsu ba. Kin gane abin da nake nufi?
Eh, wannan a kaikaice kina cewa soyayyar mata sun fi na maza kenan.
Kin anshi point ɗina?
A kafa a shi point ɗinki.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu za mu je da ni da ke mu leƙa cikin gari mu ji ra'ayi kan mutane.
Mu je mutane su.
In so idan suka dawo sai mu ga ta inda za mu haɗi. To masu kallon mu, ku biyo mu domin mu shiga cikin gari mu ji ra'ayin al'umma dangane da wannan maudu'i da muke Tattaunawa a kai, wato wa ya fi kishi tsakanin maza da mata. Ku biyo mu.
Zuwa ji mana, ki tsaya mana Zuwaira, ke kawai haba dan Allah. Kawai shikenan fushi me fushi fushi ko da yaushe. Me haka dan Allah?
Wace ce wancan da na ganka da ita?
Ban gane wace ce ba. So nawa ni ina zuwa ƙofar gidanku ina tarar da ke da samari, sai na bi layi, sai in je in samu mutum huɗu biyar a wurinki. Na taɓa nuna miki ɓacin rai? Sai ni kin gani da baiwa Allah kawai muna magana kin kwashi fushi. Ke me kishi ko? Ba na son irin wannan abu.
An gaya maka mace ita kaɗai take zama? Kamar riga ce yadda kuke sawa, akwai vest sannan ku ɗora wata akai, haka muke. To that means din ka gani da su aure na za ka yi ko menene? Ba aure na ka ce za ka yi ba, saboda ranar kana ta hudan kuɗi baka san na jiya kana waya kana gaya ma sau ɗaya budurwarka abin da kake nufi da ni ba. To that means ka fita ido na in fita idon ka. Ba ni ba kai daga rana mai kamar ce kuma ka je ka riƙe wancan akwalar keken da kake faman min ihu a kanta akan titi. Don haka ka ƙara nuna ka san na.
Ok, abin da zaki ce kenan, wato ba auren ki ne ba. Da kyau. Shi yasa ni ma na ga cewa tunda ba auren ki ne ba, ba aure na kike ba, baki isa ki hana ni in tsaya da wata yarinya ba. Kin fahimce ni ko? Ke ni dama fa na gaji da wannan takalmin, ƙoƙari nake in cire shi in canza wani. Wannan shine magana ta gaske kawai. Ki je ki riƙe waɗancan yaran da suke zuwa wurinki, ni ma bari in je in bi wannan din kamar yadda kika ce wai in kwashi waccan keken, ta fi ƙarfin keke wallahi tallahi, sai dai skuta. Ji ki da Allah.
Kai ma ka jibe ka. In ban da asara wa zai yi soyayya da kai? Taimaka maka ma ni na yi. Ka ji bakin shi a wurin.
To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kuma kun ji ra'ayin mutane, ita ma baƙuwar tawa ke ma kin ji ra'ayin mutane, kin ji kuma inda suka karkata. To amma dai har ila yau ba zan ce na yi saurin saki ba, saboda akwai wasu abubuwa da idan na tuno da su, yanayin yadda maza suke nuna kishinsu, abin zai baki mamaki. Wani zaki ga ba wai wani abu ba ne. Misali, kin ga kamar mace idan tana auren namiji, duk yanda aka ce ko kanuwar shi ko abin nan ta zo gida, ba za ta damu ba, za ta bari ayi tsakanin dan uwa da yar uwa ne za su yi abin da za su yi. Amma namiji zai ga wanki ko kaninki ya zo, ya san gidanku ɗaya, tare aka haife ku, ba wani abin da ma zai shiga tsakaninku wanda ya kama da wani soyayya ballantana wani abu. Amma za ki ga wani kawai yana shigowa, in ya gani zai ɓata rai, shi yana ganin eh ana so a keta mai wani haddi wanda yake nashi ne. Ba ki ganin wannan cewa maza ki yau zafin kishin su ne yasa suke yin wannan?
Ni ban ɗauki wannan kishi ba gaskiya.
Ko?
Eh, kawai dai ni wannan hali ne. Akwai wanda zaki ga yana kishin ki fiye da tunani, kuma duk inda haƙoƙinki suke ya kare miki, amma kuma baya tsananta miki dangane da in ta zo ga ɗan uwanki ne na jini.
Na'am. Na'am.
Ban ki ki ce cousin ba, kin san sharrin cousin na da yawa.
To akwai wanda zaki ba mu labari
Yawwa, akwai aure tsakanin su, wannan za a iya yin kishi a kai. Amma in aka ce wai magana ɗan uwanka na jini, ni gaskiya ban ɗauki wannan kishi ba, dan akwai waɗanda zaki ga sukan yi wannan abun ta fuskar rowa, abu na farko kenan.
Na'am.
Wulaƙanci, wanda zaki ga irin ko ɗan uwanka ma ba sa ganin shi da daraja. Duk kishi na da kake yi, in ba za ka mutunta yan uwana ba, wannan ba kishi ba ne.
Wato muna iya cewa kamar suna fakewa da wulakanci ne da kishi ne sai su yi wannan.
Yawwa, da kishi ne sai su yi wannan abun.
Na'am.
An zo mishi gida an cika mishi guri, ya dawo, kin gane irin abubuwan nan. Gaskiya akwai waɗanda zaki ga rayuwarsu sun fi so su ga dai daga su sai matansu.
Eh, ba sa so su ga kowa.
Ba su cika san ana yawan zuwa musu ba.
Eh, to amma ba soyayyan ba ne kawai da ƙauna ya sa.
Sai kiga mutum yana ta haɗa fuska. A ba wata soyayya wannan. Shi ya je ya gama ganin gari, sannan kuma idan ya dawo gida baya so a shigo.
Eh, to.
Still ni fa ina defending cewa mata sun fi maza kishi. Saboda za ki ga yanzu matan 21st century kishin ma baya da nuwa.
Wato 'yan bana bakwai
Yan bana bakwai, matan da za ki ga suna ta ramewa su zo har dai su mutu. Mazan da sun fi lasting, kin san.
Saboda
Sun fi, saboda duk tension ɗin yana ƙirjin matansu. Amma matan yanzu kin ga gaskiya ba su cika irin
Ok, shi yasa dalilin da yasa kenan yanzu maza na wannan zamanin sun fi mata saurin mutuwa kenan.
Gaskiya, saboda yanzu mata su ma sun daina haɗiyan wannan bala'in kishin, suna fitowa fili.
Suna fitowa da shi. To amma ba kya ganin kishin da suke yi a wannan zamanin abun yana wuce hankali? Saboda ni bana jin daɗi yanda zaki ga a na ɗauka idan kana kishin mutum, san shi kake yi, yanda zaka yi ƙoƙari ka ga ka lallaɓa shi kaman kwai, kada wani abu ya same shi na cutuwa.
Amma sai kiga mace ta nuna miki tana son namiji fiye da hankali. Wata sai kiga in aka ce ko yayi aure ko zai yi aure, sai ki ji wata an ce ta sa fetur ko ta sa kananzir ta kona shi, ta kona gida, ta yanka shi. Ya kike ganin wannan?
To, gaskiya kin sa akwai zafin kishi, akwai kishi, akwai muna kishi.
To fa.
To zafin kishi shi yake jawo irin wa'innan abubuwan wanda zaki ga sun kasa controlling zuciyarsu. Makahon kishi, idonsu ya rufe, ba sa iya hango gaba. Kawai nan ɗin inda suke shi suke gani.
Iya nan suke kallo.
Za ta ji irin da ta yi sharing ɗin shi da wata, gara kawai a rasa gaba ɗaya.
Wata gara a rasa.
Daga nan sai ta ɗauki mummunan mataki wanda zai zama na mata da na sani a baya saboda shi ta yi wannan abun. Kuma gaskiya akwai mazan da ba sa ma matan uzuri ne, sakamakon zaki ga ya san tana son shi kuma tana kishin shi. To akwai abubuwan da fa duk da aure halak ne, bai kamata a ce su riƙa zuwa open suna ma mata ba. Kin gane? Akwai wanda zaki ga in zai ƙara aure ya doshi faɗa da matar shi ta gida kenan, ko ya zo har cikin gida yana waye-waye da mata a gabanta. Ai eh ai ko addini bai yarda da irin wannan cin fuskan ba.
Yanda za ta ji har ta tunzura.
To waɗannan abubuwan za ta riƙa kenan, shi yana jin daɗin shi, ni ina nan kullun zuciyata tana baki. To tun da haka ne kawai a rasa Wallahi wanda har zuciyarta in zaki zaunar da ita ki tambaye ta bayan an rasa din, ba wai tana nufin ta rasa ba ne, saboda in dai partner ta za ta iya komai akan shi, to in ya tafi ba za ta iya rayuwa mai daɗi ba, sai dai in da ma can soyayya yaudara ce, ba ta gaskiya ba ce.
gaba ɗaya.
So kin ga duk irin wayannan abubuwan mata maza suke causing 80% matsalolin nan. Sannan kuma 20% din akwai rashin sanin yancin kai, rashin sanin ɗan adamtaka, sannan kuma akwai rashin sanin ciwon kai ma, wanda zai sa za ki ga yawanci mata su yi ta abu ba tunani ba hankali. Saboda akwai macen da in ka gaya mata tun farko din za ta iya ɗaukan wannan pressure ɗin kuma kai convincing ɗinta. Akwai kuma matar da idan ka gaya mata ka taro res ne, wanda zai zamana ma matar da za a aura ma ta shiga ukuba.
Tun ba ma yi auren.
Wallahi musamman zamaninmu ba abin da mata ba sa yi kan kishi. Za a je ana attacking ɗinta ko jifanta, wata ma a watsa mata acid da sauransu. Daga nan kuma ba za ta taɓa hutu ba, kullum cikin bincike take, me ake ciki, ina za a yi. So kin ga irin waɗannan abubuwan ana dubawa ne wace irin mace gare ka, sannan kuma ya yanayin ta yake.
To amma shi namijin zai iya ganewa kuwa?
Ya kamata ya gane, saboda ko cikin wasa kin san ana yin irin wannan abun. Kuma tun kan ya aure ta akwai firarrakin da za su ya gane limit ɗin kishinta, ko ba gaskiya ba? Akwai kuma abin da zai riƙa mata wasa, ya nuna mata kamar wasa, zan ƙara aure kamar haka, ya riƙa gane yanayin yanda rayuwanta yake tunda dai suna zaune yau da gobe. Amma yawanci gaskiya a ce wai sai gab da bikin, wannan ba hujja ba ne, saboda za in ya zama saura sati ko sati 2, magana ta farko da zaki fara faɗa da ke da yan uwanki da ƙawayenki, munafiki ne, ashe yana can yana neman aure bai gaya mun ba. In akwai wani matsala da ya faru, bai miki kaza ba, bai miki kaza ba, kin doshi cewa shi yasa ashe duk ya rirriƙe hannu yana can yana bauta ma wata 'yar iska a waje. Sannan kuma ya zo daga nan kuma ba za ki ƙara yadda da shi ba, za ki ce dama soyayyen nan da yake nuna mishi miki na ƙarya ne, yana ta eh gara gaskiya ni dai gara a faɗa da wuri.
Kamar yadda kika ba da misali da cewa wani lokaci kamar mazan ne suke kamar triggering matan har suke yin irin wannan abubuwan, ko ya kasance mace ta yi tunani saboda sanda take ma miji ita gara da ta rasa shi gara kowa da kowa ya rasa shi. To ni ta wani ɓangaren sai na ga cewa kamar mace bata yi kanta adalci ba, in the sense that idan son mijin take yi, ai ta yi ne don ta riƙe shi ita kadai. To idan aka yi me ake cewa, menene ake cewa, kowa ya rasa, to in ita bata samu ba misali, ita ma ɗayan bata samu ba, a ƙarshe dai rayuwanta kin gani zai zama mara daɗi, in ma dai ko ta ƙare a gidan fursuna, ko kuma ya zama ita ma an yanke mata hukunci wanda yake na kisa ne, wanda kin ga duka biyun babu amfani a ciki. To amma ba kya gani ya kamata mata su sassauto da wannan kishin, tunda duk da an san cewa dai yana da ɗan daɗi, maza ma sukan so mace na kishi a kansa, amma ya kasance suna yi ɗan sawwa-sawwa yanda ba zai zama za su kai kansu ga halaka ba? Kuma ma mace ta duba mana ta gani, shin shi mijin yana kishin ta irin yadda take kishin shi? Shi ma abin dubawa ne.
To na ji abin da kika ce. Kin sa a komai da za mu yi a rayuwa ya kamata mu sa ilimi da addini. Shi yasa aka ce in zaka auri mace ka aure ta don addinin ta, ko? Akwai waɗanda gaskiya addini bai ishe su ba, kuma ba su san hukunce a kansu na addini ba. Sannan kuma addini ya tsara mana ma yanayin yanda za mu yi kishi.
To ba ma bi, mun fita daga cikin wannan tsarin. Sannan su kansu maza ma addini ya tsara musu abin da yasa za su ƙara aure, dalilai and so on. Duka mun fita daga wannan tsarin. Hakan shi yasa kawai komi za mu yi muna yin shi a makance ne. Su ma suna amfani da makahon kishi, makahon so, ko ba gaskiya ba, sai su yi da abin da suka ga dama. Saboda me? Inda akwai addini a tare da ita, in abin ne ya taso, ta san me za ta faɗa wanda zai kamin zuciyarta har ta yi controlling kanta. Amma addinin ba wai ya zauna ba ne sosai, musamman matasanmu na wannan zamanin. Kuma mazan su ma, ka san akwai abubuwan da in kai ma matarka zai sa hankalinta ya tashi da sauransu. Za ki ga in abin nan fa ya faru fa, ba a tausasa musu, ba a lallashin su, kawai ana tura musu aniyar su ne a ce ai dama ke haka kike, kaza kaza, to ko kina so ko ba kya so sai na ƙara aure. To wannan kalmar kuma will make her da to ko kana so ko baka so baka isa ka yi ba, sai na hana ta ta shigo. To kin ga duk irin wayannan abubuwan in muka duba su, gaskiya muna wenin kowa yana da laifi. In za mu yi amfani da ka'idoji, in za mu kamar yanzu a ce kare yana kwance haka kawai ba zai hau haushi ba. Hai, amma in ka je ka tono shi fa, zai tashi ya fara haushi, kuma in ka gudu zai bi ka. To haka ne kishi yana kwance, za ki ga maza su zo su tono shi, in kuma ya taso din ba za su yi kamin ba, sai su gudu su bar matan su ta hauka.
Na fahimta dai kin dai dora maza laifi cewa su ya kamata a matsayin su na manya Mata da yanda za su tafiyar da kishin mace kar ya wuce na ka'ida.
Gaskiya saboda a wuyan su muke. Gaskiya saboda a wuyan su muke. Ka'ida ma in mace ba ta da addini, iyalinka kai aka ce ka je ka nemo ko da wani garin ne ka dawo ka karantar da ita. Ba haka ba ne?
Wannan zamanin zai yiwu?
Addini nake magana ba zamani ba. Sun fi son fita.
Su je su nema. Wata ko ya ce zai koya mata, ce ta fi so ta je islamiyya.
Amma dai akwai abubuwan da tabbas ya kamata ya zauna ya koyar da
To amma kuma wannan ma fa ko zai koyar fa, tsakanin da Allah shi ma fa bai Eh, amma wannan daga ni sai ke ne.
Kin san cewa
Eh, na san iyayen maza ba su ji ba. Allah wani bai iya ba.
Yawanci wasu mazan fa yanzu ba masu da addini, ba tarbiyya.
Eh, to kin ga akwai ko matsala.
Akwai matsala.
Eh, to da fatan dai duka mazan da mata za a yi ƙoƙari a rinka yin abin da ya kamata, musamman wurin abin da ya shafi kishi, a yi kishi sawwa-sawwa. Don kin ga har na tuna da wani batu, wani abu da maza suke yi wanda suna ganin kaman kishi ne, amma ta wani ɓangaren zan iya cewa ɓangare ne na zalunci. Wani yana tare da matan shi, zai ki ga ya rabu da ita. Idan ya rabu da ita, musamman kamar wanda suke bin addinin Islama, an san aka yi saki uku ba maganan aure, sai dai in mata ta auri wani. Sai ki ga ya koma yana zuwa gidansu, wani ma yana ɗaukanta suna fita, ya hana ta ta yi aure, ya hana wani ya zo. Duk wanda ya ji zai zo, sai kiga yana zuwa yana faɗan aibin abu akan ta. Shi kawai kishin shi, tunda yana son ta, kuma duk da ya san ba zai iya auren ta ba sai ta auren, bai so wani ya rabe ta. Kinga wannan za mu iya kiran shi a zalunci ne, tunda to kana son ta, ya aka yi ka sake ta? In kuma kuskure ne, to ai sai ka yi haƙuri da kaddara, tunda kai ka jawo abin da ya faru.
Banda ma wannan fa, akwai wanda ma in kika fita zai yi ikirarin baki saki auri wanda ya kai shi ba, sannan kuma baki ma isa ki aure.
To ya koma ana
Akwai matan da fa in suka rabu da maza sai dai a lahira. Saboda akwai wasu zawara da na taba zama da su, akwai wadda ta gaya min cewa ƙawata ce, wallahi mijin da za ta aura ya ce mata, saboda shi in ya rabu da mace bai biko, amma ita saboda san da yake mata ya bi ya bi ya bi ya bi, ta ce ina. To sai ya zamana ya ce mata to duk mazan da za su zo neman ta, bata isa ta yi aure ba a rayuwarta.
Tunda ta ki ta koma da shi.
Tun tana 23 years suka rabu da shi, saboda an ba shi auren ta 15, amma tsaba ukuba shi ya fito da ita. Tun tana 23 years suka rabu, yanzu she is close to 40.
Kuma bata aure kowa.
Bata auri ba. Me ya ja mata? Zai ja ta ta yawon bariki, duk abin da ta yi kuma za a zo magana aure, babanta ya rasu, uncles ɗinta kuma da an zo magana an ce za a sa rana, sai da kanta ita take cewa ba ta so, ai ta rigima da ita, ai ta sai daga baya kuma in ta dawo hayyacinta ta zo kuma tana tunanin ya ma aka yi kuma ta rabu da wani, ta rabu da wani. Kin gane irin wayannan abubuwa? An yi an yi, kuma tana da yara da shi, kuma ba zai iya aurenta ba, an cika uku, amma kuma still ya hana ta aure. Kuma irin wa'innan wallahi suna da yawa. Na san cewa masu sauraron mu a ciki ma ba za a rasa wanda tana da similar matsala ba.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, wato shirin Dandalin Masoya. Kuma kun ji maudu'in da muka tattauna, wato wa ya fi kishi tsakanin maza da mata. Da fatan an amfana da abubuwan da aka ji kuma za a yi aiki da su. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai mun sake haɗuwa, mu kasance lafiya.